Assalamu alaikum, barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga addition of meters and centimeters. Yanda ake haɗa meters da kuma centimeters. So, idan kuka kalli question na farkon nan, aka ce 4.92 meters plus 3.25 meters. So, idan za ka haɗa wannan meters, me za ka yi? Kawai normal addition ne na decimals. Ka fara daga hannun dama ɗinka, 2 plus 5, biyu ka haɗa da biyar, ya baka nawa? Kaga ya baka bakwai. Shikenan. Tara ka ƙara da biyu, 9 plus 2 kenan, kaga ya baka nawa? Ya baka 11. Sai ka sa wancan na ƙarshen kamar yadda muka saba. Shi kuma wannan sai kai carrying ɗinsa 1, ka kashi nan. Shikenan, point ka na nan. Ka sake haɗa wannan, 4 plus 3, hudu ka ƙara da uku, kaga kana da bakwai. Sai ka ƙara wannan ɗayan, kaga ya baka takwas. Shikenan, as simple as that. Yadda muke addition na decimal, sai ka sa meters ɗinka, as simple as that. Haka wannan ma yake. Zan bar muku ku gwada, ku ajiye mana answer ku a comment section. Ka fara adding daga nan, kai adding, kai adding, ka sa point ka, kai adding wannan, kai adding wannan, ka samu final answer ka. Haka shi ma wannan, zan bar muku shi ku yi adding nashi, ku samu answer ku. Idan ka samu answer ka in meters, sai suka ce "Leave your answer in centimeters", sai ka canza wannan answer daga meters zuwa centimeters. Shikenan, abin da za ka yi kenan. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan muku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi a ajin koyon lissafi da duka sauran platforms namu, sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.